Sunana Sani.
Sani wa?
Sani Zubairu.
Me ke aikin ka nan?
Security.
To, ya abin ya faru?
Wallahi ina zaune don bai daɗe da dawowa ba shi mai gidan namu. To ina cikin ɗaki zaune kawai sai na ji an kama an sari nan guraren. Da suka sara sai na ji sun yi shiru sun bari, sai ashe can za su koma, sai suka koma can suka ci gaba da sarawa. To shi kenan sai na yi ƙoƙarin in gaya ma mai gida. Da na kira shi, ina gan ko baya kusa da wayan ne, na kira Hajiya, ba wanda yake kusa da wayan. So sai na ji suna kaman za su matse man, kuma in suka matse man ba yanda zan yi. Sai na yi sauri sai na shiga wani ƙarƙashi haka sai na ɓoye. So ina ɓoyewa su kuma sun fashe can kenan sai suka shigo. A hiddo masu mai gadi su yanke. A hiddo mai gadi su yanke har da mace a ciki. So macen ita ke ba su ke direction nasu da inda ya kamata a ce sun shiga su ga masu gidan. So Allah bai yarda ba, ba su gani ba. Sun shiga sun fito, sun shiga sun fito, sun shiga sun fito, ya fi a ƙirga. So shi kenan akwai wani babban su daga ciki. Shi ke ce masu mu fita mu tafi haka nan tunda ba nan za mu kwana ba. Ai ba nan za mu kwana ba, mu fita mu tafi. Ke kin ce mana suna cikin gidan kuma gashi ba mu ga kowa ba. Shine sai take ce masu ku shiga ku duba mana, ku shiga ku duba. Ku duba da kyau suna cikin gidan. Shi kenan suka sake komawa suka je suka dudduba suka dudduba. Bayan sun yi nema na ba su ganni ba kenan suna maganan wai ta ina ya bi, suna da irin mamaki haka ta ina na bi. Ta ina na bi saboda na zo har gate ɗin nan na bugi gate ɗin nan da ƙarfe haka. Ko da za su bar saran katangan. Da na ji ba su bari ba, da na ji ba su bar saran katangar ba shine na san inda zan yi na nemi malafa. A ƙarshe to wannan matan ita take ba da direction nasu da suka shiga sai ta hito, tunda ta fito waje ba ta ƙara komawa cikin gidan ba. So komawa da suka yi su kuma sai gashi sun hito da ita amarya. So sun hito da amarya sun wuce can, ya aka yi, ya aka yi, aka yi, aka yi. To ni dai ina ƙarƙashi na ɓoye. Na san dai na gan ta nan suka yi hitowarsu. So shine ina nan ina nan sai na ji mota ta zo ta yi parking a can. Mota ta yi parking sai nake cewa to su ne suka dawo kenan, su ne suka dawo kenan. An kai kamar minti 15 can wurin sannan sai na je sai na ga ana haskowa da hitila. Da na ga ana haskowa da hitila shine sai na ƙara dai ɗan lafewa dai haka. Can sai na ga police sun shigo. Police sun shigo, duk da haka dai ban fito ba domin na sha jinin jikina ina tunanin kamar ƙila duk dai su ɗin ne. To suka zo suka yi nema suka yi nema ba su ganni ba su ma. To shi da yake su ka san ma'aikata su aikinsu daban ne, su aikinsu ne wannan. So shine yana zuwa sai ya kwanta ya leƙa ƙarƙashin mota haka da bindigar shi. Waye a nan wurin? Ƙarƙashin motar nan akwai mutum. Sai na ce mai eh ni ne, kai ne wa? Na ce ni ne security. Shi ne sai na fito. Ya aka yi, ya aka yi haka ya faru, ya aka yi haka ya faru. Na masa jawabin komai. Suka ce to ai ba wani abun da zai faru, mu 'yan sanda ne. Babu damuwa. So ka ji.
To, macen da ka ji daga cikinsu an zo da ita.
Eh.
Ita kaman kenan ta san gidan kenan ko?
Eh haka, saboda ga yanayin direction da take nasu kamar ta san wurin kenan. Ta san wurin ga yanda take direction nasu. Tunda har sun fito ta ƙara ce masu su koma su shiga can ciki. Su shiga ga inda yaran suke kwanciya.
Ita ma da bindiga a jikinta?
Eh to ita da yake tana da hijabi, tana da dogon hijabi ne baƙi. So saboda a inda nake ba lalle ba kawai Ina ga har suka gama abun da suke yi suka fita, ba wanda na ga kanshi. Saboda ina inda nake a ɓoye, ba wuri ne ba wanda za ka ga kan mutum. Za ka ga dai daga bakin kaman gwiwa nashi haka abun da ya yi ƙasa. So inda na fahimci akwai hijabi tare da ita kenan. Eh, sai su kuma da yake ga su dai Allah ne bai nuna musu ni ba, suna kusa da ni, sun ɗauko kayan waɗannan yaran gidan suka zubar kusa da ni, ba su gan ni ba. Da suka gama abubuwan da suke yi dai, su sun so su samu mai gadin nan su yanke. Sun so su samu mai gadin nan su yanke. Allah bai yarda ba.